Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 17 ga watan Yuli, shekara 2022. Duk abin da yake na yabo, duk abin da yake na yabo. Karatu na daga Filibiya Sura 4 aya 8 da kuma Zabura Sura 34 aya 1 zuwa 5. Filibiya Sura 4 aya 8 da kuma Zabura Sura 34 aya 1 zuwa 5. Filibiya Sura 4 aya 8 ya ce, a ƙarshe ‘yan uwa, duk abin da yake na gaskiya, ko menene na gaskiye, ko menene na abin da ke da kyau, ko menene na abin da yake da sarki, ko menene abin da yake na ƙauna, duk abin da yake da kyakkyawan rahoto, idan akwai wani nagarta, kuma idan akwai wani abin yabo, ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Zabura Sura 34 aya 1 zuwa 5. Zabura Sura 34 aya 1 zuwa 5. Zan yabi Ubangiji Allah kullum, yabonsa kuma za su kasance a bakina, raina zai yi fahariya da Ubangiji, masu tawali'u za su ji su yi murna. Ku ɗaukaka Ubangiji tare da ni, bari mu ɗaukaka sunansa tare. Na nemi Ubangiji ya kuwa ji ni, ya cece ni daga dukan tsorota. Suka dube shi, suka haskaka, fuskarsu kuwa ba su ji kunya ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Zabura Sura 34 aya 1. Zabura Sura 34 aya 1. Zan yabi Ubangiji kullum, yabonsa zai kasance a bakina kula yomi. Zabura Sura 34 aya 1. Zabura Sura 34 aya 1. Zan yabi Ubangiji kullum, yabonsa zai kasance a bakina kula yomi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Duk abin da yake na yabo, duk abin da yake na yabo. Kaunataccen Ubangiji, a watakila mafi girman tunani da kowane mutum zai iya samu shine tunanin yabo ga Allah. Lokacin da kawai aka zauna aka fara tunanin wannan Allah mai girma da kuma yadda yake ayyukan ban mamaki, to lalle ba wani abu sai dai a yi tunaninsa a yabe shi. Irin wannan tunani ne ya haifar da sunaye na Ubangiji kamar kafi mai girma girma, kafi mai ƙarfi ƙarfi, kafi mai arziki arziki, kafi mafi hikima hikima, kafi mai girman shekaru girma, wanda nake kira Allah a yau. Wato za mu ga cewa akwai sunaye na yabo da ɗaukaka ga Ubangiji daban-daban. Kaunataccen Ubangiji, irin wannan tunani ne yake haifar da wasu daga cikin wakokin yabo masu ban sha'awa da mawaka ke rerawa. Wato bisa ga saduwa da aka yi da Ubangiji da kuma mu'ajizai da ya yi a rayuwar mutum da ababen da ake gani, sai ka ga wakoki sun fito na yabo da ɗaukakansa. Kamar ɗaya daga cikin ‘ya'yana wadda ta yi waƙa game da girman Allah a cikin Yarbanci, kuma ta ce banga-banga. To, wato wannan girmansa ne take ƙoƙari ta bayyana yadda Ubangiji Allah yake da girma. Kaunataccen Ubangiji, irin wannan tunani ne da ya kamata duk ‘ya'yan Allah su kasance suna yi, wato tunanin abin alheri da Ubangiji ya yi da kuma kyautatawa har ga yabonsa. Kaunataccen Ubangiji, wasu mutane suna fushi da Allah don sun ji bai bayanu musu ba lokacin da suke buƙata. Amma ta yaya za a yi fushi da mahallacinku? Wato domin an nemi wata biyan buƙata bata kasance ba, sai ka ga ana fushi wai da Allah, a'a Allah bai ansa min ba, a'a Allah bai tanka min ba. Abin tambaya shine, mutum zai iya yi fushi da mahallicinsa? Kamar ɗan gida ne da mai gida, ɗan gida na fushi da mai gidansa, ko kuma bawa da mai gidansa, sai bawa na fushi da mai gidansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Ishaya Sura 45 aya 9, Ishaya Sura 45 aya 9 ya ce, kaiton wanda yake gwagwarmaya da mahallicinsa, bari tukwane su yi yaki da tukwane na kasa, laka za ta cewa mai yinta, me kake yi?
Ko kuwa aikin ba shi da hannu? Wato kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu a Ishaya Sura 45 aya 9, Ishaya Sura 45 aya 9, laka ne ana yin tukwane, mun san cewa ana yin tukunya na laka ko na taɓo. To, wai tukunyan nan ne da ana yin sa, har tukunya yana da baki ya yi magana da mahaliccinsa, ya gaya ma mahaliccinsa abin da ya ga dama? A'a, wannan bai taɓa yiwuwa ba. To wannan shine misali tsakanin ɗan adam da Allah Ubangiji mahaliccinmu. Bai kamata muna masa tambayoyi, musamman muna tambayoyi kamar yana da kasawa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan ya kuma ba mu fahimta cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, nakan yi dariya mafi yawan lokuta idan na ji mutane suna ba wa Allah kayyadadden lokaci don ya ba su cimma burinsu, wato ya biya musu bukatansu. Wane ne mutum har za ka ba Allah lokaci? A turanci ana ce ultimatum. Wasu za su ce, ya Allah, in baka yi min haka ba, to na fasa binka, in baka yi min haka ba, to ni zan yi haka. A'a, wannan ba daidai ba ne. Idan Allah bai yi abin da kuke so ba, menene za ku iya yi? Za ku iya gurfanar da shi a kotu, wato za a iya kai karan Allah kotu, wani kotu, waye alkalin? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Wa zai yi mulki gaba da sarkin sarakuna? Wato Ubangiji Allah, duk wani sarki, Ubangiji Allah ne sarkinsu. A cikin ayar tunawarmu na yau da muka gani a Zabura Sura 34 aya 1, Zabura Sura 34 aya 1, Dauda ya ce zai yabi Ubangiji a kowane lokaci kuma cikin kowane hali, ko da daɗi ko ba daɗi. Kaunataccen Ubangiji, ko cikin bakin ciki, ko cikin farin ciki, ko cikin yalwata, ko cikin rashi, ko cikin rai, ko cikin mutuwa, ko cikin cin gaba, duk Dauda ya ce shi dai nashi yabon Ubangiji ne. Kaunataccen Ubangiji, ya kuma ce a cikin Zabura Sura 71 aya 20, Zabura Sura 71 aya 20 cewa ko da yake ya sha wahala da yawa, ya san cewa Allah zai tashe shi kuma. Idan muka karanta wannan Zabura Sura 71 aya 20, Zabura Sura 71 aya 20 ya ce, kai da ka nuna mini masifu masu tsanani, za ka sake rayar da ni, ka komar da ni daga cikin zurfafan duniya. Wato kaunataccen Ubangiji, bisa ga kuskure ko zunubi da Dauda ya yi, Ubangiji ya hore shi. Amma Dauda ya ce, na san wannan horo na ɗan lokaci ne domin ka gyara ni. Don haka na san za ka sake rayar da ni, za ka kuma cire ni daga cikin zurfafin duniya, wato matsalolin duniya, ka tallafa ni sama. Kuma mun ga a ƙarshenta Ubangiji ya yi haka, har ma yana kiran Dauda cewa Dauda mutum ne wanda yake ƙaunar zuciyar Allah. Haka kuma bai daina ba, a yau idan aka kira Yesu ana ce Yesu ɗan Dauda. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a yau ina so ku ajiye dukkan matsalolinku, ku yi tunanin girman Allah, a nemo littafi na rubutu da kuma alkalami, ku rubuta wasu tunaninku na yabo gare shi, wato a yi tunanin irin abin da za a yaba wa Ubangiji da shi. Kuna iya raba wasu daga cikin waɗannan tunanin tare da sauran mutane da ke kusa da ku. Ku tattauna girman Allah, alherinsa da kuma kyautatawarsa. Bari tunanin yabo ga wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya cika zuciyar kowa da kowa a koyaushe a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Babban bayani, an ja hankalinmu cewa ba za ku iya yaƙi da mahallacin sama da ƙasa ba. Ku yabe shi maimakon haka, wato maimakon a yi yaƙi da Ubangiji, a'a, a zama ana yabonsa kamar yadda muka ga Dauda ya yi, ko da yana cikin horo ya ci gaba yana yabon Ubangiji. Maimaitawan babban bayani, ba za ku iya yaƙi da mahallacin sama da ƙasa ba, ku yabe shi maimakon haka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta ya kuma ba mu alherinsa Domin ko da cikin wani hali mu zama masu yabonsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, har yanzu muna cikin Zabura Sura 119. Za mu karanta aya 121 har zuwa 176. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Zabura Sura 119, aya 121 zuwa 176. Bari wannan rana ya zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
I go play my polo, I go play my